Sunana Retired Honorable Nafi Usman Bello, wanda aka fi sani da Scorpion, ɗan jam'iyyar APC, jam'iyyar mai mulki a jihar Gombe State, Nigeria.
Yau ga ka a cikin shirinmu na Dandalin Siyasa. Menene makasudin shigowanka?
Makasudin shigowa na gidan wannan talabijin mai albarka shine domin mu wayarwa al'umman jihar Gombe kai da ma Najeriya baki ɗaya, lura da maganganu da wasu suke yi na propaganda ko suke wasu maganganu akan maganan 2 billion wadda federal government ta ɗauka ta bawa mai girma gwamna domin a zo a tallafawa al'umman jihar Gombe.
To, an tallafa wa al'umma ne?
An tallafawa al'umma. Abun da yasa na ce ma an tallafawa al'umma, mai girma gwamna ya zauna ya yi nazari, ya yi dubi, lura da duk wasu abubuwa. Idan aka ce an ɗauka yanzu an ba wa mutane ko an yi kamar like palliative yadda ya yi, duniya ta sani mai girma gwamna shine gwamna na farko a arewacin Najeriya wadda ya cire palliative kuɗi a ajihunsa, ya cire ya bawa talakawa. Aka bawa, akwai miskinai, akwai guragu, akwai masu neman tallafi na musamman, wadda a jihar Gombe duniya ta gani an ɗauka an ba su, an taimake su. Wannan palliative na farko, mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ɗan majan Gombe na farko, shugaban gwamnonin arewacin Najeriya, shine ya cire wannan palliative ɗin a ajihunsa ya ba mutane na farko. Sannan aka zo palliative na biyu wadda mai girma gwamna aka cire daga asusun jihar Gombe, aka saya abubuwa wadda aka taimaki al'umma da ɓangaren abubuwan noma zuwa kayan feshi zuwa abinci da za a ci, wadda ya ɗauka ya taimaki al'umma a cikin jihar Gombe. Wannan naira biliyan 2 da aka
To, sai gashi 'ya'yan jam'iyyar adawa ta NNPP da kuma PDP suna cewar ya ce ya taskance naira biliyan 2 da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayar, gara da zago ba za ta ci wannan kuɗi ba.
Eh, tabbas, ai ya tabbatar wa mutane cewa shi ɗan amana ne, kuma amana aka ɗauka aka basa. Dole ya zauna ya yi nazari ta ya za a cire wannan kuɗin a ɗauka a taimaki al'umma. Sai aka ce to, tunda an yi palliative two times over haka, dole abin da zai yi, sai aka ware akwai ma'aikatan gwamnati waɗanda state government da local government workers, wadda aka ƙara musu naira 10,000 goma. Kowane ma'aikacin jihar Gombe an ƙara masa naira 10,000 goma, wanda daga wannan watan namu September kowane ma'aikaci a jihar Gombe zai shaida kuma zai tabbatar cewa ɗan majan Gombe na farko ya taimake su a matsayinsu na ma'aikatan jihar Gombe, state government da local government level.
Scorpion, an ga cewar sauran jihohi tuni tun watan Yuli da ya gabata da watan Agusta suka ba da wannan kuɗi, sai yanzu ake a jihar Gombe kusan wata 2.
Ai abun da yasa na gaya maka shine ya kafa record wadda ya riga ya ɗauka. Wani gwamna ne ya cire kuɗi a jihunsa ya fara raba tun federal government bata bayar ba? Babu. Mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya na farko, ɗan majan Gombe, shine wadda ya fara cire kuɗi a ajihunsa ya fara yi wa al'ummar jihar Gombe, ya taimake su. Ya sake yi da asusun lalitan gwamnatin jihar Gombe aka taimaki al'umma. Wannan kuɗi kuma sai aka zo aka ce to, duk abubuwan da ya a baya, sai ka ji 'yan jam'iyyar adawa, wadda ma muna ganin mu a jihar Gombe babu jam'iyyar adawa, domin in akwai jam'iyyar adawa, wane ne leader ko wani jagora na wata jam'iyya a jihar Gombe da ya zo taimaki al'ummarsa a daidai lokacin da al'ummar suke nema? Babu. Leader jam'iyyar PDP babu wani abu har yau ƙwaya ɗaya da ya taimaki al'umma a jihar Gombe. Leader jam'iyyar NNPP babu wani abu ƙwaya ɗaya har yau a jihar Gombe da ya taimaki al'ummarsa. Saboda haka mu a jihar Gombe babu adawa, jam'iyyar APC mai mulki ita kaɗai ce. Mai girma gwamna, 2027 insha Allahu kai za ka fito mana ɗan takara wadda za mu yi. Duk kuma wadda ya ce ba zai yi ba, za mu yaƙe sa ko shi wane ne. Ba wani abun da suka iya sai lokacin zaɓe a minute su zo da manyan garuna, wasu suna ebo hayan motoci daga Abuja su zo Gombe, suna hawa manyan motoci, suna nuna muku suna da kuɗi. Ƙarya ne, jamhuru ne. A zo ana cewa kowane ward an ba da 2 miliyan, ƙaryar banza, ba abun da aka bayar. Jamhuru ne, ƙarya ce, yaudara ce. Jam'iyyar PDP babu, ba su da ko sisi, ba abun da suka yi.